Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Haka ne kan Anta Hanan ɗin da wani irin barkataccen kuka. Shin kukan na mutuwar ta ne koko na ciwon cikin da na ji ya kama ni ne? Wallahi na kasa fahimta. Nan ya janye ni daga gare ta, ya fito da ni wannan falon nasu. Suka rufe min baki da kyallen da kuka ganni da shi. Wallahi ina jin wani ciwo yana na kurkusa ta daga ciki, amma tsabar hankali ya tashi da kashe tan da suka yi. Babu abin da nake ji sai zubar hawaye. Har yanzu wannan yanayin na ciwon cikin yana tare da ni, ji nake kamar zan mutu. Nan Nasmar ya rungume ta da kinkimar ta yayi mota da ita, don tabbas naƙuda ce ta kama ta, wanda gashi har ta fara zub da jini. Ya ce wani yaron Abbas ɗin ya kai ta asibitin su Najib yanzu yanzun nan, sannan ya koma ya ɗauki gawar Hanan ya saka a motarsa. Ya kalli 'yan iskan da suka kashe masa mata waɗanda suke hannun yaran Abbas, ya ce da su, "Kun yi min abin da wallahi ba zan iya barin ku ba sai na ga ƙarshen ku da ƙarshen wacce ta saka ku aikin. Abbas, ka tafi da su." Yana gaya musu hakan ya shiga motar tasa ya bar wajen. Abbas ya kalle su ya ce, "Wallahi ko Nasmar ya bar ku, ni ba zan bar ku ba, matsiyata masu mummunar zuciya kawai." A nan babban falon gidan Nasmar ya kwantar da gawar Hanan tare da cewa, "Hajara." Nan kowa a gidan ya fito don kiran da Nasmar ɗin yake mata ba na lafiya ba ne, don inda a ce yana da aljanu tabbas kowa cewa zai yi su ne suka yi kiran sunan Hajaran ba shi ba. Ammi ta shigo falon a tsorace tana cewa, "Lafiyar ka Nasmar? Matar mahaifin naka kake yi ma wannan kiran?" Ya ce, "Ammi, ta kashe min mata." Ai Ammi tana sauke kallonta akan Hanan ta zube a nan wajen tare da rabka salati tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka ne Umma Kulsum?" Ramlat ko sai ta dafe ƙirji a mugun tsorace, kana ta rabka nata salatin da fashewa da kuka, ta ce, "Wayyo Allah na, na san ta kashe min Suhaima ma. Wallahi Hajara, me raba ni da ke sai Allah. Ina gawar Suhaiman take?" Daidai lokacin Hajaran ta shigo falon a tsorace don bata san me yasa Nasmar ɗin yayi mata wannan kiran ba. Ai tana sauke kallonta akan Hanan ta ƙara sagare ta da gudu ta rungume ta tana cewa, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hanan, ke ce haka? Wane ne ya kashe ki?" Nasmar ya rintse ido. Daidai lokacin mai martaba ya shigo falon. Nasmar ya buɗe idonsa ya ce, "Ki daina wannan abin da kike yi, ki gaya min dalilin da yasa kika kashe min mata. Wallahi Hajara, kin zo gabar da ba zan taɓa barin ki ba, ba ma ke kaɗai ba, hatta danginki sai na ga ƙarshen su. Ki gaya min me matata ta yi miki da zaki sa a kashe min ita." Cikin tsoro da firgici Hajar ta kalli Nasmar ta ce, "Wallahi tallahi Allah kenan, ba ni ce na kashe Hanan ba, ba kuma ni ce na sa a kashe ta ba. Dan me zan yi hakan a gare ta, yarinyar da ke ƙaunata, yarinyar da ke so na? Wallahi ba ni bace." Daka mata wata tsawa ya ce, "Ya zaki ce ba ke bace? To uban wane ne idan ba ke ba? Ki gaya min, ina jinki, kawai ki gaya min dalilin kashe min mata da kika yi." Dafa kafaɗarsa Nasmar ɗin ya ji an yi, yana juyowa ya ga mahaifinsa ne, ya ce, "Kwantar da hankalinka my son, dole za ta faɗa idan ita ce ta aikata, idan kuma wani ne ko ina yake a doron ƙasar nan sai ya bayyana." Rungume shi Nasmar ya yi da cewa, "Ina son matata Abba, me zai hana ta kashe min ita?" Ya faɗa hakan hawaye na zubo masa. Najib ne ya shigo hankalinsa a tashe, yana shigowa ya ce, "Yaya, yaya, Suhaima fa tana buƙatar jini, kaf an rasa irin jininta, sai da na yi nazari na tuna za ka iya bata, sannan alhamdulillah ta haihu ta samu." Ai bai ƙarasa zancen nasa ba ya ga gawar Hanan a hannun Hajara. Nan ya ja da baya baya a tsorace ya ce, "What? Hanan ce wannan? Hanan ta rasu? Me ke shirin faruwa ne? Hakan kenan yana nufin zancen da naji Ummi na yi gaskiya ne?" Nan ya sosa ƙeya cikin firgici da mamaki. Nasmar ya nuna Hajara da yatsa ya ce, "Wallahi idan Suhaima mata mutu ki tabbatar kisa biyu zan miki." Ta ce, "Wallahi ba ni ce na kashe Hanan ba, wallahi Nasmar ban da hannu." Nasmar ya yi mata wani mugun kallon tsana zai yi magana, Najib ya ce, "Inna lillahi, yaya, ba fa ita bace a yanda na fahimta. Yanzu da zan fito daga asibiti na ji Ummi ma'aikaciya ta kawar Rukayya tana waya da ita, ta ce mata an kawo Suhaima rai a hannun Allah. Hakan amma gaskiya zan gaya miki ban ji daɗin yadda kika sa aka kashe Hanan ba. Wallahi Rukayya kin yi rashin imani, san baki da imani. Da na san haka ne da ba zan miki kwatancen su ba." Iyanan naji ta ce mata, Amma da ke hankali na yana kanka, dan na kira wayarka baka ɗauka ba, ga kuma Suhaima na buƙatar jini cikin gaggawa. Hakan yasa na ma kasa gane me hakan yake nufi, musamman da ban san Hanan ɗin ta rasu ba. Sai yanzu da kake jawo Hajara kunne na shiga tunani. Tabbas in dai wannan Hanan ce kuma ta mutu, to tabbas abin da naji Ummi na faɗa hakan yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiri ne ya nemi zubar da Nasmar nan, mai martaba ya taro shi cikin mutuwar jiki, ya nemi fita, mai martaba ya hana shi yana cewa, "Zauna jininka ya dawo don a sami yadda ake so wajen bawa Suhaima jinin da zaka yi yanzu." A hankali ya ce, "Babu komai Abba, bara mu je a ɗiba saboda halin da take ciki." Ba dan mai martaba ya so ba haka ya ƙyale shi. Najib ne mai tuka motar, haka suka isa asibitin ba mai yin magana. Wajen ɗiban jini ne Najib ya ce wa Nasmar ɗin, "Yaya, ka kwantar da hankalinka don a ɗebi jinin yadda ake so." Shiru kawai ya yi masa. Ana gama ɗiban jinin da ya tashi, kiran Najib ya yi akan ya kira masa Ummin. Yana kiranta Nasmar ya daka mata tsawa ya ce ta gaya masa mai da mai suka shirya dangane da kashe masa mata. Nan cikin Ummi ya ɗori ruwa ta yi imani tunda ya sani ba zai bar su ba, don haka gwara kawai ta fitar da kanta. Nan ta hau bashi labarin, ita dai ta san Rukayya ta kira ta akan idan ta san wasu 'yan iska ɓata gari waɗanda za su iya yin kisa to ta haɗa ta da su. Da ta tambaye ta me za su yi mata ba ta ba ta amsa ba, amma tabbas ta yi mata kwatancen inda za ta same su. To sun fi ma sati guda da yin wannan maganar, shine ɗazu ta kira ta take gaya mata ai ta sami 'yan iskan kuma har sun cika mata aiki, amma Hanan suka kashe, yanzu saura Suhaima, don haka ta taya ta murna yau burinta zai cika. Shine ita kuma take gaya mata ai yanzu ma aka kawo Suhaima asibiti rai a hannun Allah. Shine tace, "Suhaima yanzu aka kawo asibitin, anya kuwa?" Nan take tabbatar mata tabbas ita ce, tare da nuna mata rashin jin daɗin ta na yadda ta sa aka kashe Hanan. Bata bi ta kanta ba, kawai ta kashe wayar. Can jimawa kuma ta ƙara kiranta tana cewa abubuwa sun kwaɓe, don yanzu ta samu labarin cewa 'yan sanda sun shiga gidan da mutanen suka yi kisan har sun kama su. Waya ce daga nan gidan ne aka fita da Suhaima, shine aka yo da ita asibitin. To wannan shine kawai abin da ta sani. Tashi Nasmar ya ce mata, "Ke ma kina ciki, zaki karɓi naki hukuncin." Yana gaya mata hakan ya hau kiran wayar Abbas, yayin da ita kuma ta saka kuka ta ƙara zubewa a gabansa tana roƙonsa akan yayi haƙuri, ita dai babu ruwanta, babu hannunta a ciki. Ko saurarar ta bai yi ba. Abbas na ɗaukar wayar gaya masa yayi su je gidan su Rukayya su kama ta. Abbas ya ce, "What? Karkace min da hannunta a ciki." Nan Nasmar ya bashi labarin komai. Aiko ba su ɓata lokaci ba suka yi gidan su Rukayya, amma suna zuwa iyayen Rukayyan suka ce wai bata nan, kuma ba su san inda take ba. Abbas ya kare musu kallo, nan ya gane su kansa a tsorace suke kamar sun san abin da Rukayyan ta aikata. Nan Abbas ɗin ya kira Nasmar ya gaya masa gafa abin da iyayen nata suka ce, ya ce mai, "Haba Abbas, kamar baka san aikinka ba, ina gaya maka ka kama duka iyayen nata ka je ka kulle su, ka sa yaranka su yi ta bugun su har sai sun gaya muku inda Rukayyan take." Abbas ya yi shiru yana nazarin zancen nasa, nan ya kalli iyayen Rukayyan ya ce su gaya masa gaskiyar inda Rukayyan take. Suka ce so dai basu sani ba. Juyin duniya suka tsaya cak akan basu san inda take ba. Aiko nan ya sa yaran suka kama su, nan hankalinsu ya yi bala'in tashi. Haka 'yan aikin gidan suna ji suna gani aka yi gaba da masu gidan nasu. Abbas ya shigar da su ɗakin sasanci ya shiga lallaɓa su akan su gaya masa inda Rukayya ta ɓuya, don ga laifin da ake zarginta da shi, nan ma kafewa suka yi akan ba su san inda take ba. Hakan ya ba Abbas haushi sosai, musamman da ya karanci kamar sun san komai, ɓoye Rukayyan suka yi. Nan ya tashi a fusace ya buga tebur ɗin gabansa ya ce, "Haba, ko wasu irin iyaye ne masu son kai? ‘Yarku ta sa aikata kisan kai, amma da sanin ku ta ɓuya a wani guri ku ƙi gaya mana, to shikenan zan sa yara na su tambaye ku, wal'alla za ku iya gaya musu gaskiya ai." Nan ya sa yaran nasa suka shiga da su ɗakin tambaya. Aiko wannan ɗaki da aka shigar da su ba komai bane a ciki sai cin baƙar wahala, jibgar su kawai aka dinga yi kamar Allah ya aiko su. Ai da suka ji wuya iya wuya, take ba shiri suka faɗi inda take. Wai tana can gidan wata ‘yar uwarta, nan dai suka yi musu kwatancen gidan. Aiko suna zuwa a suka ga Rukayya a nan, nan ko suka yi ram da ita. Sun haɗu da Rukayya ga Nasmar ga mahaifin Hanan da duk wanda ya shafi Hanan da Nasmar wanda suka hallara a kotu a wannan lokacin. Don Rukayya ta amsa laifinta kuma ta ce bata so suka kashe Hanan ɗin ba, ita Suhaima ta ce a kashe don ita ce silar barinta gidan aurenta. Amma da ki ita ma Hanan ɗin ita ce ta fara mata kwacen Nasmar, sai ta ga ai ta cancanci kisan ita ma, wannan ya sa ta ba da umarnin har da ita kawai a wuce wajen.
Nan Nasmar ya sa Abbas ya yi duk yadda zai yi a lokacin don a shigar da batun kotu. Haka Abbas ya shiga ya fita ya haɗa dukkanin bayanai. A lokacin mai martaba ya kira wani babban alkali wanda ake ji da shi kaf a garin. Ga sani akan aikinsa kuma kotunsa ita ce babba. Nan ya ce masa yana son ya duba masa wannan shari'ar nan da awa guda. Aiko cikin girmamawa ya amsa masa, amma lokacin zai je wata shari'a ce, da zarar ya gama da wannan zai ji tasu. Ya yi haƙuri ya ƙara masa awa ɗaya, wato nan da awa 2 kenan. Wannan ya sa kan a shiga kotun aka yi wa Hanan wanka aka kai ta gidanta na gaskiya, wanda ta samu mutane sosai, sai dai kawai a yi mata fatan alkhairi. Hakan ya sa babu batun ɓata lokaci, awa 2 na cika suka shiga kotu, inda aka yi wa Rukayya tambayoyi akan laifin da ake zarginta da shi. Ta ko amsa kan cewa ita ce ta sa a kashe Hanan, amma ba haka ta so ba. Da fara ta so a kashe mata Suhaima ne ita kadai, amma daga baya da ta ga Hanan din ma ta cancanci kisan, sai kawai ta sa a kashe ta. Alƙali ya tambaya saboda me, ta ce Hanan ita ce ta fara mata kwacen Nasmar, ta ɓata mata farin cikinta, Suhaima kuma ita ce silar barinta gidan Nasmar ɗin. Alƙali ya tambayi lauyanta wanda iyayenta suka tsayar mata nan take, shin yana da abin cewa? Nan ya girgiza kai don Rukayya ta ɓata masa komai tunda ta amsa laifinta. Nan dai alƙali ya haɗe duka bincike a wannan rana aka zartar da Rukayya hukuncin kisa, ita da wanda ta sa ya yi kisan. Sannan waɗanda ma aka shirya hakan da su ba za a bar su ba. Wannan lamari ya ɗaga hankalin Rukayya don tunaninta iyayenta za su tsaya mata, irin babu abin da zai faru da ita akan abin da ta aikata. Wannan yasa ta faɗi gaskiya, bata ba kanta wahala ba ballantana shari'a. Sai kuma ta ga saɓanin hakan, ta yi kuka sosai, ta ƙara tabbatar da cewa tabbas talaka wanda ba shi da shi shine ake iya dannewa haƙƙi. Nan ta kama ƙafar Nasmar ta hau roƙonsa wai ya taimaka mata ya yafe mata, kar ya bari a kashe ta. Sai ya ce da ita, wallahi Rukayya, babu mace da na tsana a duniya a yanzu kamar ki. Inda a ce ba a yanke miki wannan hukuncin ba, wallahi tallahi da da kaina zan kashe ki. Wannan ne ya ƙara da hankalinta. Haka dai aka yi gaba da ita, ita da wanda ya yi kisan. Iyayenta sai kuka suke yi, su kansu a tunaninsu tunda an zo kotu za su san yadda za su yi su kuɓutar da 'yar tasu, sai suka ga saɓanin haka. Sai kuma ka koma kan Suhaima, wacce Ramla ce a kanta da Momin Latifa, har zuwa lokacin dai bata samu kanta yadda ake so ba, kila sai zuwa gobe. Salima da Ummi da Latifa da Madina tabbas sun rikice da mutuwar Hanan. Sun ji kuma bakin ciki sosai da Rukayya ce ta zama sila. Haka Hajja Inna har kuka sai da ta yi, don ita ba ta son zalunci a rayuwarta. Mai martaba kiran Nasamar ya yi, ya kuma kira Ramla da Hajara da Ammi da Najib da Inna Hajja wacce ta zama shaida, ya ce, wai me ke faruwa ne a cikin gidan nan wanda ban sani ba? Kowa shiru ya yi masa. Ya kalli Nasmar ya ci gaba da cewa, tunda kace Hajara ce ta kashe maka mata, sannan Ramla ta taya ka akan cewa ta kashe mata Suhaima, a nan na san akwai wani abu da ke faruwa tsakaninku wanda ni ban sani ba. Ina son na san menene wannan abin, menene shi, me kuke ɓoye min? Ammi ta ce, babu fa komai. Don Allah ka bar magana akan hakan. Kallon ta yi da kyau ya ce, ba zan janye daga magana ta ba sai an bani amsa ta. Kuma gaskiya nake buƙatar ji ba ƙarya ba. Idan kuma wani ya kuskura ya gaya min ƙarya a cikin ku, wallahi zai tarar da mummunan fushi na. Nan hantar cikin Hajar ta kaɗa, hankalin ta yi bala'in tashi. Ta rasa me ke mata daɗi. Hajja Inna ta ce, ai batun a bar magana ma bata taso ba, don ko shi bai yi magana ba ni zan yi magana, don haka ni ma ina son na ji abin da ke faruwa. Nasmar ya ce, Abba ka gafarce ni, Allah ya ja zamanin ka mai adalci, zan ɗan fita na dawo yanzu. Daga masa kai yayi alamar ya je ya dawo din. Haka Nasmar ya fita ya je ya ɗauko wani faifan CD, ya kunna kayan kallo ya saka wannan faifan CD. Nan ya fara watso hotunan sarauniya Hajara. Ya dinga nuna abubuwan da suke manyan laifi ne a gare ta, ya nuna yadda take son kashe Nasmar da Najib, da yadda suke faɗan yadda suka yi wa ammansa wannan asirin, da kashe Sam'an da ta yi. Komai dai gashi nan, amma abin mamaki babu faramla, don fuskar wata mata aka saka a madadin ta Ramlan. Hatta muryar Ramlan ma sai da aka canja. Da ita ma cikin Ramlan ya ɗori ruwa, amma da ta ga canji nan ta dinga mamaki a ranta, ba kamar Hajara wacce ta daskare. Daga ƙarshe Nasmar ɗin ya ƙara da cewa, Allah ya ƙara maka lafiya. Hajara ita ce ta yi aikin shirkarta ta raba ka da mahaifiyarka Hajja Inna. Duk tsawon wannan shekarun ita ce sila. Ita ce silar mutuwar mahaifiyar Sam'an da shi kansa ya Sam'an ɗin. Sannan duk da haka ta ƙi yin nadama. Don yanzu abin da yake gabanta shine kashe Hajja Inna, sannan ta nemo sa'a a kaina, dole tana son ganin bayana ni da ɗan uwana. Don Allah ka gafarce ni, ban daɗe da gane dukkan waɗannan abubuwan ba, sai da na tabbatar da bincike na, sannan nake da niyyar sanar da kai, sai kuma wannan abin ya faru. Allah ya ƙara maka daraja da lafiya.
Hawaye ne ya shiga zubowa mai martaba, babu zato babu tsammani ya fashe da kuka, nan ya nemi yanke jiki ya faɗi, sai da Najib da Nasmar ɗin suka taro shi da zaunar da shi. Babu abin da Hajja Inna take yi sai rabka salati da karewa Hajaran kallo, tana mamakin wannan bakin hali irin nata. Dama wani bokan Hajaran ya ce mata duk ranar da ta yi sake mijinta ya ji sirrikanta na yawan bin bokaye, to asirin da ta yi wa Sam'an zai dawo kanta. Nan mai martaba ya yi mata saki uku, ya ce wa Nasmar ya sa yanzu yanzu a zo a kama ta don sai an zartar mata da hukunci. Amma ina kan kowa ya yi motsi, tuni ta tashi ta cire gyalen jikinta da ɗan kwalinta, tana fusgar gashin kanta, tana ƙara tona wa kanta asirin abubuwan da ma ba wanda ya san tana aikatawa. Tare da zungure kan Ramlat tana ce mata munafuka, ai tare suke zuwa gurin bokaye. Ramlat na jin haka da ganin yadda take zungurar ta, ta hau cewa ta haukace shi yasa take mata sharri. Ita kam Allah ya shirye ta, Allah ya ƙara mata tsari da aikata shirka. Da ke Inna Hajja da mai martaba ba su san kan dawar garin ba, sai cewa suke haka ne. Nan suka kira masu yi musu hidima akan su zo su fitar musu da ita. Aiko da ƙyar suka iya fita da ita, don a lokacin haukan ya bayyana muraran a gare ta. Nan suka je suka kulle ta a ɗakinta, aiko kowa sai da ya ji yadda take farfasa kayan ɗakin nata tana ihu, tana sumbatu, tana tonawa kanta asiri. Hajja Inna ta kalli mai martaba, Ammi da kuma Ramla, sai Najib da Nasmar ta ce, kun ga ƙarshen masu yawon asirce asirce ko? Kun ga ƙarshen masu shirka da haɗa Allah da wani ko? To wallahi ku kiyayi sha'awar duniya, don duk ita ce mai jawo hakan. Ku kiyayi cutar da mutum da zaluntarsa a bayan fage ko a bayyane. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku zauna da kowa da zuciya ɗaya. Ku ji tsoron Allah ku huta kuma ku dace. Ku ji tsoron ku samu nutsuwarsa da kwanciyar hankali. Allah shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya, ba a haɗa Allah da kowa. Ku yi imani da Allah, ku so manzansa, ku dace a nan gidan duniya da kuma lahira. Kar ku yi cuta da zalunci, kar ku yi ha'inci da annamimanci, kar ku yi gulma da munafunci, kar ku bar Allah kuma kar ku bar addininku, kar ku bar sallah akan lokacinta kuma kar ku bar iyayenku, kar ku cutar da matayenku da 'ya'yanku da makwabtanku, kar ku cutar da maƙiyanku da masoyanku, kuma kar ku cutar da dukkan wani abu mai rai wanda kuke rayuwa da shi, dan shi sharri dan aike ne. Ku nemi tsarin Allah daga haram da hassada da fadawa sharrin shedan. Kuma ku roƙi Allah ya yafe wa muminai maza da mata da musulmai maza da mata, rayayyu da matattunsu. Ku roƙi Allah ya gafarta wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan suka amsa mata da insha Allah za su bi duka wannan nasihar tata. Mai martaba ya ce wa Najib ya sa a zuwa ɗauke ta a kai ta asibitin mahaukata tunda dai ta haukace da gasken gaske. Aiko yana fita ya kira waɗanda suka danganci hakan, nan ko suka tabbatar mai ga sunan zuwa. Nasmar na tashi, Ramla ta bi bayansa, sai da ta ga sun keɓe ta ce, Nasmar, ya aka yi na ga an canja min fuska da murya a wancan faifan sidin? Kallon ta yi da cewa kawai na rufa miki asiri ne domin Allah, da kuma yadda na fahimci kin yi nadama kuma baki ɗauki hanyar dawowa baya ba. Ina miki fatan alkhairi akan Allah ya ƙara shiryar da ke da mu baki ɗaya. Ta ce haƙiƙa ka nuna min dukkan ƙauna. Allah ya biya ka da gidan aljanna, ya yi maka maganin maƙiyanka a duk inda suke. Allah kuma ya ji kan Hanan. Ya ce amin, na gode. Daga haka suka yi sallama. Maganar haukacewar sarauniya Hajara ya zaga ko'ina na gidan, hatta yaranta babu wanda bai ji wannan mugun labarin ba. Dama Madina na gidan, don haka akan idanta aka shiga da mahaifiyarta ta sashin nata ɗazu. Tun a lokacin take ta kuka, hankalinta ko ya ƙara tashi ne lokacin da 'yan asibitin mahaukata suka zo ɗaukar ta. Nan ta sume, da ƙyar aka samu ta farfaɗo. Lokacin tuna an yi gaba da ita. Ita ce ta kira yayyanta waɗanda suke ciki ɗaya ta gaya musu cewar mahaifiyar tasu ta haukace fa. Nan dama suna shirin tahowa gaisuwar mutuwar Hanan, wanda ya sa su ƙara azamar son tahowa gobe cikin sauri. Haka Nasmar ya kwana ambaton Allah a wannan dare, wannan ya sa ya samu salama a cikin ransa. Washe gari tuni mutane 'yan uwa suka dinga zuwa, Hanan dai ta samu mutane sosai, sai dai mu ƙara yi mata fatan alkhairi kawai. Haka ko da 'ya'yan Hajara suka zo kuka kawai suke yi, dama kuma ga rasuwar Hanan, 'yan uwa babu wanda bai ji wannan mugun labarin da ya faru da Hajaran ba. Gashi a can asibitin mahaukatan da suka caji kwakwalwar Hajaran, binciken su ya nuna gaskiya samun saukin ta sai dai Allah kawai, dan ga baki ɗaya kwakwalwar ta juyewa ta yi, don haka za su kai ta gidan mahaukata kawai. Aiko hakan aka yi. Sai can yamma sannan Suhaima ta samu kanta, a nan Latifa take gaya mata yadda al'amura suka kasance. Gaskiya Suhaima ta ji bakin ciki da haushin Rukayya, ranta ya ɓaci sosai da ita, kuma ta ji daɗin yadda shari'ar ta kaya. Haka ne Najib ya ba Suhaima sallama ganin jikin nata da sauƙi, ‘yarta kuma kyakkyawa da ita ta yo kamar ubanta sak.
Haka Suhaima ta dage da bawa Nasmar kulawa har ya ƙara dawowa normal. Ranar suna yarinya ta ci sunan Hanan. Ba a yi bikin suna ba, amma Suhaima ta yi mamakin kayan da ta samu ita da bebinta, don kayan sun fi waɗanda su Latifa da Salima suka samu, don kafa waɗanda suka zo rasuwar nan sai da suka yi mata kyauta. Musamman ma dangin Hanan sun ji ƙaunar yarinyar sosai a ransu. Yarinyar dai ta zo da goshi da farin jini. Gashi dai ba a yi bikin suna ba, amma masha Allah, abin sai godiyar Allah. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.